Sai Na Aure Shi kashi na 13, wallafar Maryam Obama, wanda ni Anti Mimi nake karanta mai saurare a cikin wannan tasha ta Al'amarin Duniya TV. Kausar shiru ta yi, sai da mom ta ƙara magana. "Kausar, kina ji na? Mai kika ce?" Kausar cikin sanyin murya ta ce, "Mom, Basma 'yar lesbian ce." Mom na ji tana faɗin, "Ke Kausar, ban san shari fa, kewa ya gaya miki?" Nan Kausar ta ba mom labarin abin da ta Zinat. Mom na ji tana faɗin, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un," tare da kashe wayan. Kausar ta kalli Zinat wacce gaba ɗaya jikinta yayi sanyi. Zinat ta ce, "Haba Kausar, ya zaki faɗa ma mom? Yanzu Allah kaɗai ya san halin da za ta shiga." Kausar ta yi ɗan murmushi tare da faɗin, "Kar ki damu, da farko ni ma ban so na faɗa ba, amma daga baya na ga gwara da na faɗa, domin hakan shine zai kawo canji a gidanku." Zinat dai shiru ta yi tana jin ta. Adnab ne ya shigo ɗakin shi ya sa Kausar yin shiru, idan shi na kan Zinat har ya ƙaraso inda take tare da zama kusa da ita, ya ce, "Ya jikin?" Ta amsa da faɗin, "Da sauƙi." Ya ce, "Mom na nema na." Dam ƙirjinta ya buga, ba ita ɗaya ba har da Kausar, domin sun san dalilin kira. Ya ce, "Bari in je in dawo." Zinat ɗaga mai kai ta yi alaman to. Tashi ya yi tare da kallon Kausar ya ce, "Sis, ki kulan min da ita kafin in dawo." Kausar ta ce, "Okay bros," sannan ya fita. Zinat ta ce, "Kausar yanzu shikenan zai ji komai?" Tana magana ne cikin tsoro. Kausar ta ce, "Ai gwara ya je, kin ga ya fasa auren da yake son jajiboma kan shi." Nan suke ta tattaunawa inda Zinat ta jiranta yayi sanyi. Adnab kai tsaye gidan mom ya nufa, inda ya samu mom kan kujera a zaune a falo, fuskanta a ɗaure, gaban shi ya faɗi, amma sai ya dake ya gaida ta. Amsawa ta yi tare da faɗin, "Ya jikin Zinat ɗin?" Dam ya ji gaban shi ya faɗi, wato sai da Kausar ta faɗa ma mom Zinat ba ta jin daɗi. Mom ta katse shi da faɗin, "Tambayan ka nake, ya jikin nata?" Ya ce, "Da sauƙi mom." Shiru falon yayi na wani lokaci. Mom ta ce, "Ashe aure zaka ƙara yi?" Adnab shiru yayi bai ce komai ba, amma fa ya ji tsoron da mom ta sani, domin shi ya so ya fara gaya mata da bakinsa. Mom ta katse shi da faɗin, "Ni yanzu ba ni da kima da daraja da zan san kana neman aure, sai dai in ji a waje ana faɗa." Ya ce, "Mom, ki haƙuri, dama ina so in yi miki magana." "Dakata, da farko dai ba zan hana ka ƙara aure ba, amma fa kar ka manta ko wata 3 baka yi da yin aure, matan naka da suke gida baka gama sanin halinsu ba, shine har kake ƙoƙarin ƙara aure. Maganan ƙarin aure ka bar shi, ka je ka kula da gidanka, ka san mai ke faruwa a ciki." Ya ce, "Mom, dan Allah kar ki hana ni ƙarin auren nan, wallahi ba zan iya fasa auren ba." Mom shiru ta yi na wajen minti 5 kafin ta yi murmushin takaici ta ce, "Shikenan, a ina yarinyar take?" Nan yamma mom kwatancen gidansu. Mom ta ce, "Waye babanta?" Ya ce, "Mom, ba mu taɓa haɗuwa ba domin baya zama." Mom ta ce, "Shikenan, ka tashi ka je, zan sa abinci kamin." Ya ce, "To mom." Har ya kai bakin ƙofa mom ta ce, "Adnab," ya waigo tare da amsawa. Ta ce, "Ina so ka mai da hankali a gidanka, ka sa ido sosai, musamman masu shiga da fita daga gidan." Ya ce, "To mom," tare da fita. Adnab yana mota, direba na jiyan shi, tunani yake mai mom ke nufi da ya sa ido a gidan shi, ko dai akwai wani abu da ke faruwa ne wanda shi bai sani ba. Tuno shawarar da Kausar ta bashi ne kwanaki akan ya sa CCTV kyamara a gidan shi ya sa ya ce tabbas akwai matsala, to ta ina matsalan yake? Da wannan tunanin har ya karasa gida. Gefen Basma ya shiga a falo ya same ta ita da kawarta. Tashi ta yi tare da yin hugging ɗin shi tana faɗin, "Baby, ya jikin Zinat ɗin?" Adnab ya amsa da, "Alhamdulillah, jikin da sauƙi." James da gaida Adnab ya amsa cikin sakin fuska. Nan ta tashi ta ce ma Basma, "To ni zan tafi." Adnab ya ce, "No, ki zaman ki, yanzu zan fita." James ta ce, "A'a." Na haka suka yi sallama da Basma ta wuce. Adnab ya kalli Basma ya ce, "Ina so mu yi magana." Ta ce, "To ina ji," tare da gyara zama. Ya ce, "Ina so duk abin da zan faɗa miki ki ɗauka matsayin ƙaddara." Basma cikin tashin hankali ta ce, "Adnab, mai ya faru?" Ya ce, "Babu komai, ke dai ki nutsu ki saurare ni." Ta ce, "To ina ji." Ya ce, "Ina so in ƙara aure." Ga mamakin shi sai ya ga bata nuna wani damuwa ba, sai faɗin da ta yi, "Ka ce alkhairi ne zai shigo gidan, kai Allah ya sanya alkhairi." Adnab ya ji daɗin hakan, don haka ya amsa da amin. Dan ya zauna ranar suka yi fira sosai, duk da yana tunanin Zinat. Ya yi wajen awa 2 kafin ya mata sallama ya nufi wajen Zinat. Bayan ya shiga ya gansu a falo ita da Kausar suna ta fira, abin ya bashi mamaki ta gefe ɗaya, kuma ya ji daɗin ganin ta sakiranta. Adnab cikin jin daɗi ya ce, "My baby, ya cikin?" Ta ce, "Da sauƙi," ba tare da ta kalle shi ba. Nan yake ce mata, "Mom ta ce in gaida ki." Kallon Kausar yayi tare da faɗin, "Kin kyauta." Ta ce, "Bros, ni fa ba ni na Ya ce naji, tare da faɗin, "Kun ci abinci?" Ta ce eh. Ya ce okay, tare da haurawa sama. Jummai ta dawo da wani tsoho wanda akalla zai kai shekara 50, kayan shi duk datti, in ka gan shi zaka gane tsohon bariki ne. Bayan sun zauna a falo, Lubna ta fito, ya bi Lubna da kallo tare da lashe yawu. Lubna cikin jin daɗi ta ce, "Sannun ku da zuwa." Bayan sun amsa da yawa, Lubna ta ce, "Ina yaran Jummai?" Jummai ta ce, "Wallahi na sama musu aiki wajen wata mai abinci." Lubna ta ce, "Yaran ba ƙanana ba ne?" Jummai ta ce, "Eh, aiko siyo min wancan, ɗauko min wancan, za su iya, kuma ga abinci." Lubna ta taɓa baki tare da faɗin, "Allah ya kyauta." Ta kalli mutumin ta ce, "Ya sunanka?" Ya ce, Abdullahi. Lubna ta ce, "Abdullahi ko?" Ya ce, "Eh hajiya." Nan ta mishi bayani, ya ce Jummai ta mishi bayanin komai. Ɗaki ɗaya ta ba su, duk da ta ce su raba ɗaki, Jummai ta ce ta haɗa su, ai babu komai. Libar ta sa an ɗinka mai kaya wajen kala 10, sannan ta ce sai Adnab ya zo zai dinga sawa. Mom ta sa an mata bincike akan Lubuna, mutane da dama sun ce ba su santa ba, sai dai wata ƙawarta da ta santa ta ce ai zaman kanta take, amma ta tashi daga gidan nasu ta koma wani gida. Na ji an ce wanda zai aure ta ya sai mata. Mom ta sa an ƙara bincike sosai, amma duk amsan ɗaya ce, zaman kanta take yi. Da haka mom ta ce ba da ɗanta ba. Da haka ta kira Adnab ta ce tana neman sa. Bayan Adnab ya zo sun gaisa da mom, mom ta ce akan magana auren da ka ke son yi ne, na sa an yi bincike sosai a kai, an ce min yarinyar zaman kanta take yi. Dago kai yayi ya ce, "Haba mom, mai yasa zaki dinga yarda da maganar mutane? Shari ake mata." Mom ta ce, "Ko ma dai miye, kai haƙuri ka bar maganar." Adnab da yake jin zuciyar shi na zuga shi ya ce, "Mom, ki haƙuri, ba zan iya haƙura da Lubna ba domin ina son ta kuma ina son aurenta." Mom da mamaki take kallonsa ta ce, "Ka san abin da kake faɗa kuwa?" Ya ce, "Eh mom, zan iya komai amma ba zan iya haƙura da Lubna ba." Mom da mamaki ya cika ta, ta ce, "Adnab, ni kake faɗa ma haka?" Shiru tare da tashiwa ya fita. Mom iya tashin hankali ta shiga, mai yake damun Adnab? Kiran ƙawarta ta yi wacce ta san Lubna ɗin. Ba ta yi minti 30 ba ta zo, Hajiya Zainab. Bayan ta zauna, mom ta ce mata, "Zainab, ina cikin damuwa." Zainab ta ce, "Na me kuma?" Nan mom ta bata labari yadda suka yi da Adnab. Hajiya Zainab ta yi dan murmushi kafin ta ce, "Ai za a yi hakan domin kin san mata irin su Lubuna ba a zaune suke ba, sai kin tashi tsaye." Mom ta ce, "Kamanya?" Hajiya Zainab ta ce, "Kin san dai dole su shiga bokaye, don haka in dai kina son ceto ɗanki sai ki kuma dagewa da addu'a, tunda dai na san dama kina yi." Mom ta ce, "Wallahi haka ne Zainab, domin abin da Adnab ya yi ɗazu ya ban mamaki, bai taɓa tsallake umarni na ba." Hajiya Zainab ta ce, "Allah ya kyauta." Nan dai suka ci gaba da tattaunawa akan al'amura daban-daban. Jummai da Abdullahi ne zaune a falo, Lubna da Elma ba sa gida. Jummai ta ce, "Kai Audu, yarinyar nan tana samun kuɗi, wannan gidan fa yaron ya sai mata." Abdullahi ya ce, "Kai gaskiya mu ma ya kamata mu yagi namu rabon." Jummai ta ce, "Gaskiya wallahi, yanzu abin da za mu yi, tun da ba sa nan, mu je ɗakin ta ko Allah zai sa mu sami 'yan canji." Tashi suka yi suka shiga ɗakin Lubuna wanda ta manta ba ta rufe ba. Nan suka fara buɗe-buɗe. Wata durowa Audu ya buɗe ya ga kuɗi masu yawa da sauran tarkace, nan ya fara ɗiba tare da kiran Jummai, ita ma ta ɗiba, suka mayar da sauran. Har sun kai bakin ƙofa, Audu ya ce, "Ke Jummai, ina zuwa." Durowan ɗin ya kuma buɗewa, ya ɗauko kwalban da ya gani ɗazu yana kallo tare da faɗin, "Wannan miye kuma kamar zuciya?" Jummai ta ce, "Me in ban da tarkacen sihi?" Bata ƙarasa faɗa ba suka ga Lubuna, nan suka tsorata. Lubuna idanta akan kwalban tana faɗin, "Kar!" Amma tsoro ya sa kwalbar ya faɗi daga hannun Audu. Ji kake tararras ta tarwatse a ƙasa. Lubna wani irin iwu ta saki wanda su duka sai da suka tsorata. Nufan ɗakin ta yi ta cakumi wuyan Audu tana duka ta ko ina. Audu ganin da gaske take ya sayar ture ta iya ƙarfin shi, ya nufi ƙofar fita. Yunƙurowa ta yi ta kuma cakumo shi ta jefar da shi tare da ma sa ma ƙofar ki. Nan ta shiga jibgan Audu da Jummai, babu abin da kake ji sai karan ihu da manya-manyan ashar da take sakar musu. Ganin in suka barta za ta kasara su yasa su ma suka fara ƙoƙarin ramawa, amma Lubna ta fi ƙarfin su, ta yi musu duka sosai, duk sun ji jiki, domin kuwa Audu ko motsa hannu ya kasa dan ya fi cin duka ga jikin tsufa. Ganin in ta bar su haka bata wuce ba yasa ta ɗauko silinda ɗin gas ta buɗe, nan gas ya fara fita a daidai lokacin.
Elma ta shigo gidan, jin warin gas ya sa ta nufi inda take ji. Ganin Lubuna ta yi da ashana tana ƙoƙarin kunnawa, da gudu ta ƙwace tare da faɗin, "Lubuna, me haka? Me kike shirin aikatawa?" Lubuna tura Elma ta yi tana son ƙwace ashanan, amma Elma ta tashi ta yi waje da sauri ta yarda ashanan. Nan fa faɗa ya dawo kan Elma, inda ta cakume ta ta fara dukanta. Nan Elma ta ji zafi, ita ma ta fara ramawa. Nan suka ma juna jina-jina, duk suka fashi kayan falon. Amma duk da haka Lubuna ba ta yi sanyi ba, domin wani ƙarfi take ji a cikinta. Elma ganin ba ta da niyan barin rigiman ya sa ta fita da gudu tare da barin gidan, domin ba za ta iya wannan jidalin ba. Lubuna binta ta yi domin kamo ta, amma ta mata nisa. Ciki ta shigo tana kurma iyo tare da faɗin, "Shikenan, na rasa Adnab." Sai kuma ta fashe da dariya, "Kai, wallahi sai na aure shi." Birgima ta dinga yi a ƙasa tana ihu, "Sai na aure shi, wallahi sai na aure shi." Jummai ta tashi da ƙyar ta yunkura inda Audu yake, amma ko motsi baya yi, kaman gawa haka ya koma. Dan laƙewa ta yi ta ga Lubuna a kwance tana surma ihu, ita ma duk ta fita hayyacinta, komawa ta tana kuka domin rasa inda za ta fita. Lokaci ɗaya da na sani ya shige ta, tabbas duk wanda ya kauce hanya sai Allah ya jarabce shi. Ta yadda baya zato son abin duniya ya ja mata irin wannan wulakanci. Yanzu da girmanta aka mata, aka kama ta aka jibga inda a gidan aure take, wa sai mata irin wannan cin zarafin? Tabbas har da haƙƙin iyaye, gashi yanzu ba sa raye, balle ta nemi gafara. Audu da ke kwance kaman gawa ya dan fara magana cikin rawan murya yana faɗin, "Ruwa, ruwa." Jimai cikin tsanan shi ta ce, "Ai sai ka je ka nemo, baka da ku ba ne shine kake faɗin ruwa." Jin an faɗi duka ya sa ya tashi da ƙyar yana zazzara ido. Ganin inda yake yasa ya tuna abin da ya faru, kuka ya saki tare da faɗin, "Jummai, ina take?" Jummai ta ce, "Ban sani ba, sai ka je ka duba. Wallahi Audu ka cuce ni da wannan tsinanniyar shawarar naka." Audu ya ce, "Dan Allah Jummai, ki bar maganan nan, mu samu bar wannan gidan da ranmu, domin wannan kafarar matar ba ta da imani, dan tsab sai ta kashe mu wallahi. Mata sai ƙarfi kamar doki." Adnab da ke gaban mom yana mata maganan yaushe za a tura gidan su Lubuna. Mom ta ce, "Sai na yi magana da dangin babanka in ji sanda za su." Ya ce, "Mom, ina za su kuma?" Mom wani kallon ta mai irin na kamai da ni sa'ar ka ko. Adnab shiru yana tunani, lokaci ɗaya ya ji kamar an cire mai wani abu a cikin shi. Tashi yayi, amma jiri ya ɗibe shi ya ba da ƙasa sumamme. Mom cikin tashin hankali ta nufe shi tana fana Adnab, amma shiru. Fita ta yi waje ta kira security ɗin Adnab ɗin nan, ta ce su sa shi a mota. Ɗaukan shi suka yi sai mota na aka yi asibiti da shi. Likitoci suka taru a kan shi, amma babu alaman akwai abin da yake motsi a cikin shi. Ya tashin hankali mom ta shiga ganin doctor sun kwashe wajen awa 3 amma shiru. Mom Kausar ta kira ta faɗa mata halin da Adnab yake ciki, ta ce ta sanar da matan nashi. Zinat tana ji ta fara kuka, hijab ta sa suka fita. Sai da suka faɗa ma Basma, ita ma ta ce za ta zo an jima kaɗan. Ko da suka isa asibitin sun sami mom ta zabga uban tagumi. Da sauri suka nufe ta. Kausar ta ce, "Mom, ya cikin nashi?" Mom ta ce, "Har yanzu doctor bai ce komai ba." Nan suka zauna suna jiran har doctor ya zo ya ce su same shi ofis. Bayan sun shiga, doctor ya ɗan yi rubuce-rubuce, sannan ya kalle su ya ce, "Hajiya, har yanzu bai farfaɗo ba, mun yi iya ƙoƙarinmu amma har yanzu." Mom ta ce, "Doctor, mai ke damun shi?" Doctor ya ce, "Gaskiya har yanzu ba mu gano ba, amma muna bincikawa." Mom ta ce, "Doctor, ko za ka rubuta mana takarda mu fita da shi waje?" Doctor ya ce, "Hajiya, ku yi haƙuri zuwa nan da kwana 2 mu gani, don gaskiya da ɗaga shi daga nan akwai matsala, domin komai na jikin shi baya motsi yanda ya kamata. Gwara ku yi haƙuri ku bar shi." Zinat tun da doctor ya fara bayani take kuka cikin tashin hankali, ji take kaman ta ɗauke mishi ciwon. Adnab dai ana ta magani amma shiru kaman ba a yi. Hankalin mom ya ƙara tashi sosai. Kausar ta faɗa ma Hajiya abin da ya faru tun daga neman auren nashi har ciwon shi. Hajiya ta ce za ta zo Abuja ita ma. Hakan ko aka yi. A ranar ta zo Abuja, asibiti aka fara kai ta. Adnab dai kamar yadda yake tun ranar da aka kawo shi har yanzu ya yi haske tare da ramewa. Hajiya ta kalli 'yar tata ta ce, "Anya wannan ciwon ba za mu gwada na gida ba?" Mom ta ce, "Hajiya, Dakto ya ce ɗaga shi daga nan akwai hatsari. Hajiya ta ce ni sai nake gani kamar na gidan sai fi, amma dai bari in gwada mai a nan in gani, na zo da wani magani. Nan Hajiya ta jiga ganyen magarya a wani kofi ta fara shafa mai a jiki ta ko'ina. Hannun shi ne ya dan motsa kaɗan. Mom ta ce Hajiya kin ga ya motsa wallahi. Hajiya bata ce mata komai ba har ta gama, ta kuma jiƙa wani ta sa mishi a baki tare da zuba mai habba da zaitun da ta hada. Wani irin ajiyan zuciya yayi mom, daɗi ne ya cika ta. Ita dai Hajiya ci gaba ta yi da abin da take yi. Wani kwalba na ga ta ɗauko tana shafa mai abin ciki. Tashi yayi yana bubu da ido tare da kallon wa'inda suke ɗakin. Idon shi ne ya sauka akan Zinat, hannu ya buɗe mata alaman ta zo. Zinat cikin sauri ta nufe shi, rungume ta yi lokaci ɗaya kuma ya kuma faɗuwa ya kwanta. Hajiya ta ce alhamdulillah, maganin ya fara aiki, yanzu sai mu bari ya farka. Mom ta ce Hajiya mai ke damun shi to? Hajiya ta yi murmushi tare da faɗa akwai sihiri a cikin shi, amma komai zai zama tarihi. Mom ta ce kai ba a banza ba Adina yake ta aikata abu. Sai a sannan suka gaisa tare da yi ma Hajiya ya hanya. Zinat ma ta gaida Hajiya. Hajiya ta ce ina ɗayan matar tashi? Mom ta ce tun da ta zo shekaran jiya har yau bata ƙara zuwa ba. Hajiya ta ce Allah ya kyauta. Mom ta amsa da amin. Adinab ya yi wajen awa 2 kafin ya tashi, bakin shi ɗauke da salati. Kallon ɗakin ya fara yana mamaki mai ya same shi. Zinat da Kausar da ke ɗakin suka fara murna. Da sauri Kausar ta fita ta kira mom. Mom ta ce ta je ta kira doctor. Ko da suka shiga, Zinat na kusa da shi. Adinab ya ce Hajiya yaushe kika zo? Ta ce ba dole in zo ba, kar mijin ya mutu ban gan shi ba. Dariya ya ce wa ai ke zaki riga ni mutuwa, dan sai na kai ki har kabarinki. Hajiya ta ce ai sai ka kashe ni. Duka suka sa dariya. Daidai lokacin doctor ya shigo ya ce alhamdulillah. Nan ya fara duba Adnab ya ce komai normal, abun mamaki. Su mom dai kallon shi suke yi. Adnab ya ce shi yau zai tafi gida. Doctor ganin komai normal ya ce babu damuwa. Nan ya sallame su suka tafi gidan mom. Bayan ya yi wanka ya ci abinci, nan yake tambayan mom abin da ya faru da shi. Mom bata ɓoye mai komai ba. Nan ya fara hawaye tare da faɗa ma mom shi wallahi bai ma san wata yarinya da yake nema ba. Mom ta ce ikon Allah. Nan ya roki mom gafara akan ta yafe mai duk da bai san yayi ba. Ta ce babu komai. Ranar farin ciki duk ya kama su. Sai wajen ƙarfe 8 mom ta ce Adnab ya ɗauki matar shi su tafi, dare yayi. Nan suka yi ma mom sallama suka nufi gida. Adnab yana son roƙon Zinat akan abin da ya mata wanda bai san yayi ba, duk ya ga ta rami. Bayan sun isa ya kalli gefen Basma, Zinat ita ta yi ciki, da haka ya nufi sashin nata. Ganin ƙofar a ɗan buɗe ya sa ya tura, ba kowa a falon, da haka ya haura sama. Nishi ya fara ji cikin sauri ya ƙarasa tare da faɗin ko Basma ce ba ta da lafiya, amma abin da ya gani ya sa. To masu sauraron mu, a nan za mu dakata. Shin mai Adnab ya gani a cikin gefen Basma? To duk ku biyo mu a cikin shirin na gaba domin mu ji yadda za ta kaya. Mun gode,